Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Masu kallon mu, barkanmu da warhaka ko barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci mai albarka. A cikin shirinmu da ya gabata, idan ba ku manta ba, mun kwana ne inda muka ga Zira ta shigo cikin falo ta ga Aishe riƙe da envelope ko kuma invitation na aurensu da ita da Umair a hannun Aishe tana jujjuyawa. Zira ta matso da sauri ta ce, "'Yar uwa Aishe, nawa ne wannan, tun ɗazu nake ta neman sa." Aishe bata tsaya wata wata ba ta miƙa mata ta ce, "Ok, dama naki ne, na ga ba a rubuta suna a jiki ba, ko da yake na fahimta kina so ki rubuta saƙon soyayya ne zuwa ga yayana ba ko? Haka ne?" Zira ta ce, "A ba haka bane 'yar uwa Aishe." Aishe ta ce, "Ok, na fahimta. To shikenan, amma dai za ku kasance tare da mu yau da daddare domin cin abincin dare." Zira ta ce, "Eh, za mu kasance tare da ku, hakan zai yiwu." Aishe ta ce, "Gabaki ɗayanmu mun yi kewarku, na tsawon lokaci ba mu haɗu mun ci abinci tare ba. Amma yanzu musamman ma Asiya ta yi matuƙar kewarki sosai ta yadda yanzu ba zan iya dakatar da ita ba." Umar kam yana cikin ɗakin karatu yana ta dube-dube. Zira ta shigo da sauri ta ce, "Ina da kyakkyawan labari." Umar ya miƙe da sauri ce, "Kina nufin kin gan shi?" Ta ce, "Eh, haka ne, amma idan ka ji da yadda na samu abin nan dole na san sai ka girgiza." Umar ya ce, "A ina kika gansa?" Ta ce, "A hannun Aishe na gansa." Jibril ce ita ma ta shigo da sauri tana cewa, "Ai ai ai, kun gansa? Ko dai yana hannun Aishe ne?" Umar ya ce, "A'a, kin ga Zira, invitation ɗin yana nan." Ta ce, "Kun same shi kenan, kai mun gaskiya mun gode Allah. Amma ina kuka gan shi?" Zira ta ce, "A hannun Aishe na gansa. Da fari ni ma na yi zaton ta riga ta buɗe, ta ga abin da yake ciki, amma aka yi dace cikin rashin sa'a ba ta buɗe ba." Jibri ta ce, "Masha Allah, Allah ya kare mun ku daga idon shaiɗanu ‘ya'yana." Zira ta ce, "'Yar uwa Jibri, gaskiya mun gode sosai. Kin yi abubuwa da yawa a kanmu. Muna miki godiya sosai akan irin abubuwan da kike mana." Jibri ta ce, "Kin ga ruwan idaniyata. Ba ni kaɗai ba ma, duk wani wanda yake da ‘yan uwa kamar ku dole ne abu kamar yadda na yi." Umar ya kalli Zira ya ce mata, "Yaushe za ki tafi? Idan kin shirya sai na kai ki. Idan kin je ki ce wa mahaifinki mu ma muna nan zuwa." Zira ta ce, "A'a, ba zai yiwu ba, ba zan iya fita a cikin wannan yanayin ba. Idan har na fita Aishe ba za ta ji daɗi ba. Kuma ta ce tana so mu kasance tare domin mu ci abincin dare. Kawai zan kira mahaifina na gaya masa ba zan samu damar zuwa ba." Umar ya ce mata, "Hakan ba zai iya haifar da matsala ba?" Zira ta ce, "Ba na tunanin zai ce wani abu, saboda ya san yanayin da Aishe take ciki. Na yi magana da shi. Ba abin da zai faru." Jibri ta ce, "Kin ga kenan muna da lokacin da za mu tattauna bayan mun gama cin abinci. Sai mu zauna mu tsatsara yadda abubuwan auren nan za su tafi." Umar kam kawai tsayawa yi yana kallon Zira yana ta murmushi saboda ta burge shi sosai. Bayan sun fito cikin falo, Asiya ta ce, "Na yi wannan ne saboda Zira." Zira ta ce, "Menene?" Ta ce, "Ke na zana mana." Ta ɗauko mata wani zane ta miƙa mata. Zira ta ce, "Kai, gaskiya ya yi kyau sosai. Zo na sumbace ki." Ta sumbace ta. Umar ya ce, "Ni kuma me aka min?" Asiya ta ce, "Me kenan?" Ya ce, "An yi wa Zira zane, ni kuma me kika min?" Ta ce, "Ni ba abin da na ma. Amma fa kada ka yi fushi uncle. Kai ma zan zana ka. Kada ka yi fushi, zan zana ka yanzu." Nihat ya ce, "Rabin raina za ki zana shi, amma ba yanzu ba. Yanzu lokacin baccin kyakkyawar 'yata ne, zo mu je ki kwanta." Bayan ta zo ta zauna a kan cinyar babanta, sannan ta kalli Umar ta ce, "Kawu, kai ma fa kada ka yi fushi, zan zana ka gobe." Umar ya ce, "Ba zan yi fushi ba. Amma fa ki zana yayi kyau sosai kamar yadda kika zana na 'yar uwa Zira." Ta ce, "Shi kenan." Sannan Nihat ya ce, "To ki musu sai da safe." Ta kalle su ta ce, "Sai da safen ku. Ku yi mafarki mai kyau." Sannan Nihat ya ɗauke ta suka tafi. Sannan Aisha ta ce, "Yauwa, yanzu kuma akwai abubuwan da nake so na tambaya."
Kun tafi kun bar mu na tsawon wani lokaci ba ma ganin ku, ko zan iya sanin ina kuka je? Nan fa dukansu suka yi tsuru-tsuru. Jibri ta ce kin ta yi sauri ta ce, kin ga kyakkyawar amaryata, yanzu ba lokaci ne na magana da kai da kai da kai ba. Su ma fa suna da damar da za su ɗan fita domin su more aurensu. Suna shirin yin murnar zagayowar ranar aurensu ne nan ba da jimawa ba. Aisha ta yi dariya ta ce, kai, gaskiya kina da abin dariya anti. Kenan akan haka ne za su buga sabon katin gayyatar ɗaurin aure? Haka ne? Nan fa dukansu hankalinsu ya tashi, kowa ya zaton ta fahimci halin da suke ciki. Umar ya kalli Zira ya ce mata, invitation kuma? Aisha ta yi sauri ta ce, eh, invitation. Za ku iya buga wani mana idan kuna buƙata, domin ku yi murnar zagayowar ranar ɗaurin aurenku. Ta kalli Jibri ta ce, ba haka ba ne ba anti? Jibri ta ce, eh eh, haka ne kuwa, haka ne kuwa ‘yata. Kin ga kuwa daman aurensu ga baki ɗaya ma sabo ne. Ko ba haka ba ne ba kyakkyawar amaryata? A ɗaya ɓangaren kuma Shukuran suna zaune tare da ita da Kawu Salim a cikin falo. Da Korai ta ce, yauwa Salim, na manta ban faɗa maka ba. Hamiyat da ita da Janan suna nan zuwa gobe. Kawu Salim ya ce, da na je na musu tanadin tikiti tun da wuri da sun faɗa min. Anti Shukuran ta ce, kada ka damu, Umar ya riga ya sai musu tikiti ga baki ɗaya, Zira ce ta faɗa min. Kawu Salim ya ce, daga ina kuma wannan ya samo asali? Yayin da kuma ɗan uwanta yana zaune a nan. Anti Shukuran ta ce, a ka kwantar da hankalinka Salim. Me kuma na fushi akan wannan abin? Umar ɗin nan fa sirikinka ne, a matsayin ɗanka yake. Yaran nan kawai dai ba sa so ka sha wahala ne shi yasa. Baya so ka sha wahala shi yasa ya sai tikiti ya tura musu. Na rantse da Allah Salim, sirikinka mutumin kirki ne. Korai ya ce, tun da dai babban yaya ya sai musu tikiti ya tura musu, ni kuma zan je na ɗauko su daga airport. Anti Shukuran ta ce, a'a, babu buƙata ɗana, Zira ta gaya min za su je su ɗauko su. Sai ta ga Korai ya ɗan juya, ma'ana ransa ya ɓaci. Duk ta ankara da cewa ransu dukansu gabaki ɗaya ɓaci. Ta ce, Korai ɗana, ko kana son tufa ne na miƙo ma? Ya ce, a'a, akwai ragowar wata a hannuna. Saba ta zo tana ta ƙwanƙwasa gidan Salim, ta ji gidan Karim, ta ji shiru, ta bubbuga ta bubbuga ta ji shiru, ta ce ina kuma wannan shashashan ya je? Ta bubbuga ta bubbuga dai ta ji shiru, ta ce Allah na roƙe ka, Allah ka sa ba wani abin ne ya faru da shi ba. A daidai lokacin shi ma yana ƙofar shagonta, ya bubbuga ya bubbuga ya ji shiru, ya ce ko dai ta bar garin nan ne. Sannan ya juyo ya ce ko da lokacin ban kwana ma ban samu mun yi da ita ba. Ya ɗauko motarsa yana cikin tafiya akan hanya, kawai ya ganta tana tafiya. Ya tsaya ya ce mata, wannan shashasha ce kuma a nan? Ita ma ta ce, wannan dolan ne akan hanyata. Sannan ya fito ya tsaya a gabanta ya ce mata, to ya aka yi? Ta ce lafiya, kai ɗin ya kake? Kamar Karim ya ce, kamar dai yadda kike a nan. Na fito ne domin na sha iska, ke kuma fa? Ta ce ni ma na fito ne kawai don na sha iska. Karim ya ce yanzun nan ban jima da barin shagonki ba, na je na tarar ba kya nan. Ina fatan dai babu wata matsala. Ina fatan ba abin da ya faru, kamar ko kin haɗu da 'yan mafiyan nan ko kuma dai wani abu mai kama da haka. Kuma sannan gashi na ganki. Me yasa kuma kika fito shan iska? Saba ta ce tun da na ganka a hanyata na ji a raina wataƙila dama da rabon mu haɗu domin mu magana. Abin da yake faruwa shine waɗancan 'yan mafiyan sun zo har gurina sun ban haƙuri tare da kyautar fulawa, abin kamar a mafarki. Ban san yadda aka yi hakan ya samo asali ba. Na rantse in ka ga abin abin dariya. Karim ya wayance ce, oh haka aka yi? Ya nuna gabaki ɗaya ma bai san komai akan labarin ba. Ya ce to na taya ki murna. Saba ta ce masa na gode. A karon farko Karim ya ce sannan. Ita ma Saba ta ce sannan. Sannan ta yi shiru.
Karim ya ce, "Ina fatan dai baƙuwata ba barin Istanbul za ta yi ba." Saba ta ce, "Zan tafi." Umair da Zira sun shigo cikin ɗaki. Zira ta ce, "Jibril ta tafiyar da komai da ya dace, ka gani ko?" Umair ya ce mata, "A nan wajen, a nan ɗakin, ina ƙara miki barka da zuwa." Zira ta juya ta kalli gadon, sannan ta ƙara juyawa ta kalli Umar ta ce, "Na yi matuƙar kewarki sosai." Umar ya ce, "A yammacin yau mun kasance cikin kaɗaici da kuma farin ciki." Zira ta ɗan yi shiru sannan ta sunkuyar da kanta ƙasa. Sai na ji yaya kenan a rayuwa idan aka ce babu kai? Umar ya yi shiru sannan ya ɗauko ɗan yatsansa ya sa a bakin ta ya ce, "Shh," ma'ana ta yi shiru. Sannan ya ce mata, "Ya riga ya wuce. Komai ya riga da ya wuce. Kada ki ƙara yin tunani akan abin da ya riga ya wuce." Zira ta ce, "Ni," sannan ta yi shiru. Umar ya ce, "Ke?" Ta ce, "Ni zan je na canza kayana. Kai kuma za ka iya gyara gado kafin na dawo." Sai ta juya ta fita da sauri. Umar ya yi shiru sannan ya yi ɗan yi dariya ya ce, "Har yanzu dai akwai abubuwan da ba mu cimma ba." Sannan shi ma ya bi bayanta ya fita. Bayan Zira ta dawo tana zaune a kan kujera ta yi tagumi tana ta tunani. Umar har ya shigo zauna a gefen gado bata kula da zuwan shi ba. Can ta ankara da shi sannan ta ce masa, "A'a, yaushe ka zo?" Umar ya ce, "Yanzun nan na zo, ban jima da zuwa ba." Sannan Zira ta juya ta kalli gefe ta ce, "Gani nan yanzu komai ya yi tsit, komai ya yi shiru, komai kuma ya yi kyau." Zira ya ce, "Kamar dai ke." Ta ce, "Ina ka san yadda shi ma Umar a daidai lokacin ya faɗi irin abin da ta faɗa suka faɗa a tare. Sannan Umar ya murmushi ya ce, "Shikenan, ke ki fara faɗa." Zira ta ce, "Gani nake kamar ni ce na fi kowa son zaman lafiya a duniya. Kai kuma fa?" Umar ya ce, "Ba na so daga yau har zuwa abada ko da daidai da sakan ɗaya ki kasance ba a kusa da ni ba a cikin gidan nan. Sai da safe." Sannan ya miƙe ya je ya kwanta. Bayan gari ya waye Umar ya buɗe idonsa ya ga Zira tana ta bacci bata farka ba, ya tsaya yana ta kallonta. Sannan ya tashi zaune. Ita ma Zira ta ɗan buɗe idonta ta tashi da sauri ta ce, "Yaushe ka farka?" Umar ya ce, "Yanzun nan, ban jima da farkawa ba." Sannan ta ce masa, "Ina kwana?" Shi ma Umar ya ce mata, "Ina kwana? Yaya kike?" Zira ta ce, "Lafiya, ka tashi lafiya, kai ma ya kake?" Umar ya ɗan girgida kai. Ta ce, "Yau fa muna da abubuwan da za mu yi da yawa. Da farko dai za mu je domin mu ɗauko su anti daga airport. Bayan mun dawo kuma za mu je maƙotanmu." Ta miƙe sannan ta ce, "Zai fi kyau a ce ka tashi ka shirya da wuri domin mu yi komai a kan lokaci." Ta shiga cikin banɗaki da sauri. A cikin ƙanƙanin lokaci ta fito har ta canza kaya. Ta fito ta tsaya tana taje kai sai ta ga Umar yana ta kallonta. Ta juyo ta ce, "Har yanzu kana tsaye?" Umar ya ce mata, "Lokaci." Ta ce, "Kada fa mu makara." Sannan ta juya ta ci gaba da taje kanta. Ta ga dai Umar har ila lokacin dai yana tsaye yana kallonta. Ta juyo za ta wuce. Umar ya riƙe hannunta. Ta ɗan razana sannan ya dafa kafaɗarta. Ya juya ya juyo bayanta sannan ya riƙe zip ɗin rigarta ya zuge mata zip ɗin rigar. Sannan Zira ta juyo ta ce, "Na gode." Umar ya ce, "Ina miki barka da zuwa." Wata mata ce ta zo kusa da Karim ta tsaya yana tsaye a kusa da dining table. Ta ce masa, "Na riga na gama komai da komai mai gida Karim, akwai kuma wani abin da kake buƙata?" Karim ya ce, "Kin gyara min shawa ɗin banɗaki?" Ta ce, "Eh, na riga na gama komai da komai. Kamar dai yadda ka buƙata, har kayanka na riga na goge su." Karim ya ce mata, "Na gode." Ta ce, "Za ka iya kira na a duk lokacin da kake buƙata, a shirye nake domin na zo. Amma idan za ka buƙaci na zo, ka dinga sanar da ni tun kafin ranar." Karim ya ce, "Na fahimta. Sannan kuma yauwa, kin ga wasu kuɗi a kan tebul?"
Ta ce, "Eh, na gansu, na ɗauka." Ya ce, "Naki ne." Ta ce, "A'a, ai ka ban wasu kuma a baya." Ya ce, "Eh, wannan ma na baki ne, kawai ki riƙe." Ta masa godiya. Ta ce, "Na gode, Allah ya maka albarka." Sannan ta juya ta fita. Karim ya dawo kan kujera ya zauna. Zamansa ke da wuya aka fara ƙwanƙwasa ƙofa. Ya ce, "Wane ne kuma a wannan lokacin?" Ya zo yana buɗe ƙofa. Ya ce, "Arzu, ke ce?" Afuwa, ya ce mata, "Nurshin, ke ce?" Ta ce, "Eh, ni ce masoyi. Ka yi haƙuri. A baya na barka, na tafi na barka da ciwo a ƙafarka. Ban san kowane irin hali za ka shiga ba." Karim ya tsaya ya shiru bai ce komai ba. Nurshin a cikin zuciyarta ta ce, "Ba zan taɓa rabuwa da kai ba. Ba zan bari wata ta ƙwace min kai ba, wannan ba abu ba ne mai sauƙi." Saba ta gama shiryawa tsaf ta fito tana gyare-gyaren cikin ofis. Tana ajiye komai a inda ya dace. Sannan ta duba tana neman bironta ba ta gan shi ba. Ta ce, "A'a, ina na ajiye biron nan?" Ta duba ko ina da ko ina ba ta gan shi ba. Sannan ta tsaya ta ce, "Oh, na manta, na je da shi gidan can. Tabbas yana gidan wancan shashashan." Ta ɗauki jakarta za ta tafi, sai kuma ta tsaya ta ce, "A'a, tafiya kuma zaki?" Zira ce a cikin falo ta kawo wa Umar kofi, ta miƙo masa ta ce, "Kofi." Umar ya karɓa ya ce, "Na gode, kamar ba ke ce kike ta magana akan makara ba." Zira ta ce, "Haka ne, saboda lokaci ya ce min akwai sauran lokaci kafin su taso daga can kuma su sauka a nan." Umar ya yi murmushi ya ce, "Haka kika ce?" Ita ma Zira ta yi murmushi ta ce, "Ba ni na faɗa ba, agogo ne ya faɗa." Jibril ta ƙaraso gurin ta ce, "Yara na, ya kuke? Yanzu kuma yaya ake ciki, me yake faruwa?" Zira ta kalle ta ta ce, "Kai Jibril, wannan rigar ta miki kyau sosai." Jibril ta ce, "Na gode ruwan idaniyata da kika yaba. Yanzu dai ku zo mu zauna." Ta ce, Nihat da shi da matarsa kuwa sun fita?" Umar ya ce, "Eh, sun fita domin su je su kai Asiya makaranta. Yanzu muna da lokacin da za mu yi magana akan abin da ya dace." Masu kallon mu, ne ƙarshen shirinmu na wannan rana. Kada ku manta da subscribe. Muna maraba da ra'ayoyinku da kuke ajiye akan wannan shiri namu a kowane lokaci, da kuma saƙon gaisuwa ga illahirin masoyanmu masu bibiyar shirinmu da ke faɗin duniya. Mun gode.